Barkanku da 'yan uwa maza da mata, yaya kuke? Da fatan an yi sallah lafiya. Wannan sabon YouTube channel ne da na buɗe muku, akwai ingantattun bidiyoyi, ku kasance daga farko har zuwa ƙarshe. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribe.
A shekarar 2024, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Bayern Munich sun fuskanci juna domin neman tikitin zuwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai. Kuma a wannan lokacin, mai tsaron raga Manuel Neuer ya kasance babban mutum ne a farkon wasan, ta hanyar da ya tabbatar da kansa da wani gagarumin ceto biyu da yake yi masu muhimmanci, wanda babu shakka mai tsaron ragan ya ceto ƙwallaye da za a iya zira su a raga. Sannan kuma bayan mintuna kaɗan da hakan, ya ci gaba da ceto ƙwallaye masu ban haɗari. Kuma a rabi na biyu ya wani gagarumin tsalle domin ceto free kick ɗin ɗan wasa Rodrigo. Sannan kuma bayan 'yan daƙiƙu kaɗan ya sake ceto wani bugun daga kai sai mai tsaron gida mai ban mamaki. Duk da kuwa ɗan wasa hana komai tabbata cancantar shiga wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai. Amma kuma daga baya mai tsaron raga Manuel Neuer, wanda ya abin ayaba a farkon wasan, ya karya zukatan magoya bayan Bayern Munich. Sannan kuma a wannan lokacin ya yi wani babban kuskure. Sannan kuma ya kasa iya riƙe bugun wasan ya kasance sakamakon wasan kunnen doki. Amma kuma abin da ya ƙara ta'azzara lamarin, mintuna kaɗan bayan hakan ɗan wasa Joselu ya sake farke wani ƙwallon da ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid nasara. Komai ya tafi daidai, amma kuma kuskure biyu ya bar aikin mai tsaron raga Manuel Neuer cikin wani shakku. Don haka shi yasa na bayyana cewa aikin mai tsaron raga shine aiki mafi wahala a harkan ƙwallon ƙafa. Tabbas zama mai tsaron raga shine abu mafi wahala a harkan ƙwallon ƙafa. Sannan kuma a cikin wannan bidiyon na nuna muku hakan.
Ɗan wasa Lamine Yamal zai kasance jagora a lokacin da Spain za ta fafata wasa gaba da gaba tare da ƙasar Argentina wacce ke da ɗan wasa Lionel Messi. Tabbas za a yi gumurzu a wasan ƙarshe na cin kofin Finalissima a lokacin da za a yi hutun ƙasa da ƙasa. Jaridar Diario AS ta rawaito cewa an cimma yarjejeniya tsakanin shugabannin Spain da kuma masu ruwa da tsaki a gwamnatin ƙasar Argentina domin duba yiwuwar lokacin da ya dace domin a fafata wasan ƙarshe na gasar Finalissima. Kuma lokacin da suka yi nuni ya kasance a cikin watan Maris na shekarar 2026.
A yadda ƙa'idan wasan da ya kasance, za a fafata ne a tsakanin zakarun da suka lashe gasar Euro da kuma zakarun da suka lashe gasar Copa America. Sannan kuma za a fafata wannan wasan ne ƙasar watanni 3 kafin gasar cin kofin duniya. Finalissima a halin yanzu yana matakin farko, kuma mai yiwuwa akwai haɗuwa tsakanin ɗan wasa Lionel Messi da Lamine Yamal su gwabza da juna. Hakan zai zama wani muhimmin lokacin wasanni ga magoya bayan Barca, wanda za su iya ganin babban ɗan wasan su da kuma matashin ɗan wasan su a filin wasa tare. An shirya gudanar da wasan ne daga tsakanin 17 ga wata zuwa 25 ga wata a tsakanin watan Maris na shekarar 2026. Shin kuna ga wannan wasan zai yi daɗi? Ina masu ra'ayin Barcelona, wane ɗan wasa za ku mara wa baya? Tsohon gwarzon ɗan wasan ku Lionel Messi ko kuma matashin ɗan wasan ku Lamine Yamal? Akwai wasu lokutan ɗaukaka ba dole ba ne sai ka kasance a matsayin farawa na yau da kullum. Wasu lokutan ɗaukaka suna zuwa muku a lokacin da ba ku yi tsammani ba. Akwai tunani mai zurfi dangane da ɗan wasan da ya zo daga benci kuma ya canza komai cikin fasalinsa da hikimar fikirarsa. Wasu lokuta 'yan wasan da suke zuwa daga benci suna zuwa da wasu abubuwa mafi muhimmanci, kamar dai ɗan wasa Joselu a waccan ranar, lokacin da babu wanda ya tsammanin cewa ɗan shekara 33 zai ceci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kamar yadda shi ma ɗan wasa Eder ya yi a lokacin harbi, wanda ya baiwa Portugal gasar Euro karo na farko a tarihi. Kamar dai yadda kuka kalla ɗan wasa Sergi Roberto ya yi akan PSG, kamar Ferran ko kuma ɗan wasa Mario Gomez akan ƙasar Argentina. Kowane Ballon d'Or da aka ci a rayuwar ƙwallon ƙafa, mafi yawansu an samu nasara ne a bisa irin wannan canje-canjen. Muna iya ɗaukar misali akan ɗan wasa Rodrygo Goes da Ballon d'Or da ɗan wasa Karim Benzema ya samu. Mutanen Los Merengues har ma sun fara mantawa da tasirin ɗan ƙasar Brazil ɗin. Shin idan aka ce daga cikin 'yan wasan da suka maye gurbi suka canza wasa, idan aka ce ka zaɓi ɗaya domin a bashi kyautar Ballon d'Or, wane sunan ɗan wasa za ka rubuta?